A ainihin magana ta ta'allaka ga wannan, muna godiya gare shi kamin nan. Kuma abin da na yi bayani shine ainihin shirin Zamfara Cares wanda Fadama ke gudanarwa. A ainihi magana 'Yanci Cares gagarumin shiri ne mai ɓangarora guda uku kamar yadda na yi bayani. Ɓangare na farko da ya ta'allaka da ainihin samar da abinci da kuma ainihin hanyoyin kare abincin daga lalacewa da kuma al'amarin kiwo, shine abin da ya ta'allaka da shi. To, a wannan shiri da muka yi, mai daraja gwamna ya albarkace shi, ya amince cewa kowane manomi da zai amfana cikin wannan shiri zai samu ainihin jakar taki biyu ta kamfa, jaka guda ta urea, zai samu maganin feshi na kashe haki lita 2, zai samu maganin feshi na kashe kwari lita guda, zai samu ingantaccen iri, wala Allah manomin alkama ne zai samu alkama, ko shinkafa ya samu shinkafa, ko kuma masara ya samu masara. Kuma za a ba da ainihin ingantaccen magani na wanke iri. Sannan bancin shi akwai kuma injinona da na noma da muke cewa power tiller, manya-manya waɗanda aka ɗauko, wanda su ma manoma daban-daban za su amfana. Kusan manomi 735 zai amfana da wannan power tiller. Su kuma manoma da za a tallafa ma da iraruwa da ainihin taki, manoma 11,760 a faɗin jihar nan za su amfana cikin wannan shiri. Shi ne taƙaice bayanin da na yi, wanda kuma alhamdulillah daraja gwamna ya ji daɗin wannan abu, kuma mu ma mun ji daɗi. Allah ya taimaka.
A cikin bayanan da suke yawo, an shaide ka da gaskiya da riƙe amana da kuma tsaya ga aikin da aka baka. Da yawa akan raba waɗannan kaya, sai zan waɗanda ya kamata su amfana a ga sakamakon abin ba su amfana ba. Wani tsayin ba bincike da a wannan karon na ganin cewa dai buƙata ta biya?
A lallai muna da shirye-shirye na ganin cewa ba a karkatar da waɗanda kayayyakin ba, insha Allah. Da farko, tsarin da muka yi wajen rabon su, kowace karamar hukuma, kowane ward ma an haɗe yawan ƙungiyoyin da za su samu. Kaga faɗin ma yawan ƙungiyoyin shi zai sa abu na farko shugabanni ba za su karkatar da shi, don idan aka ga yawan waɗannan mutanen ba su samu ba, to akwai matsala. Mun faɗi yawan ƙungiyoyin da za a samu, kuma su manomanmu mun wayan musu da kai sosai a wajen al'amarin ta yadda waɗannan kayayyaki da kuma amfani da su kamar yadda aka shata. Kowane ward, in Allah da kowace mazaɓa za ta samu ƙungiya takwas, ƙungiya biyar na ainihin noma, ƙungiya uku kuma ta ba da wannan injin na noma ɗin. To kaga wannan shi ne sa ainihin mutane su riƙe kuma su tabbatar da cewa kowane ward ɗinsu sun yi amfani, sun samu waɗannan abubuwa. Sannan muna da jami'ai kowace ƙaramar hukuma. Waɗannan jami'ai ɗin su muka kira, muka hannunta musu wannan abun, su kuma suka samu kantomomi na wannan yanki nasu, suka ainihin sanar da su. Aka zauna tare da kantomomi da masarauta da kuma sauran manya-manyan mutane da ke cikin wannan ward, aka rarraba wannan abu kamar yadda aka shata, insha Allah.